Abban Sojoji, littafi na 81. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda babu ruwan shi da damuwa akan halin da ɗan uwan shi yake ciki, sai ma ya kasance ɗan uwanka yana cikin kunci da matsananciyar damuwa, amma kai kuma hankalinka kwance, sai ma a ji kana ta faman tekar dariya. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Maimakon a rinƙa jajantawa juna, shi yasa da yawa zaka ga na waje ma wani ya fi ka kusanci da shi saboda ya fi damuwa da ɗan uwan naka, wanda da yawa hakan ke jefa rayuwar ɗan uwa cikin hatsari. Ba a jin shi a jiki cikin gida tun daga waje iyaye har ‘yan uwa, ba kamar Salahuddin Hussein ba, ya ɗauki ‘ya'yan shi tamkar abokanan shi, ƙaramin ɗan shi ma tamkar aminin shi mayar da shi, kuma hakan ya sa ba sa jin shakkar sanar da mahaifinsu abu in ya same su ko neman shawara a wurin shi, wanda a yanzu zaka ga cewa wani a gidansu tsoro ma yake ji ya sanar da cewa wani na cutar da shi a waje, saboda wasu iyaye ba sa tsayawa su fahimci ‘ya'yansu, daga sun ji abu sai a fara hantarar mutum, in ƙarami ce ma sai ga an haɗa mishi da bugu ma. Babu wannan shakuwar ta iyaye da ‘yan uwantaka da har ma mutum zai iya faɗin damuwar shi a cikin gidansu, sai dai ya nemi abokin shi ya sanar da shi halin da yake ciki, madadin ma ya gaya ma wani nashi na kusa da shi. Daga nan kuma a wajen in Allah ya sa abokin nashi ba na gari ba ne, shi ne za ka ga an zo ana da na sani, don ma mafi akasarin mutane na faɗa wa mutum mugun hali ne ta sanadiyar abokai, mutum ya faɗa mugun hali. Ku yi ƙoƙari da wannan halin wurin nuna ma junanku soyayya, ku zama naku naku ne ku kaɗai, babu mai jin kanku. Serish bata bar bedroom ɗin SGR ba har sai da ma aka kira sallar magariba suka fita tare da abbansu domin zuwa yin sallar magariba. Sannan ne ta zo ta samu cikin sauri ta ɗaga kwatayin ɗin da hanzarin gaske ta tsuguna ta ɗauki mayafinta, sannan da sauri har da gudu ta haɗa wurin barin part ɗin. Saukowa downstairs ta yi a lokacin duk sun tafi masallaci. Kai tsaye kicin ta nufa, tun kan ta ƙarasa ta hangi Azumi da Hayam suna ta haramar kammala dinner ɗin ranar. Duk sai ta ji babu daɗi, ta so a ce ma tare da ita suka fara. Jiki a sanye ta shiga kicin ɗin da sallama a bakinta. Juyawa suka yi suna kallon ta a tare, da alama ma sun kammala aikin nasu. Azumi ce ke haɗawa Hayam warmers a cikin tire tana kaiwa dining. "Kin kammala gyara mishi part ɗin nashi ne?" Azumi ce ta jefa mata tambaya. "Eh, na gama." "Ya ga kika daɗe a can ɗin?" Sunnar da kai ta yi tana wasa da yatsun hannunta saboda ta ma rasa amsar da za ta bata. Hayam kuwa sai faman wurga mata harara take kamar ƙwayar idanuwanta za ta faɗo ƙasa. Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Ki wuce ki je ki sallah, kada ki samu damuwa, na san cewa wani abun ne ya tsayar da ke." Ajiyan zuciya Sirri ta sauke kafin nan ta juya tana saka kai ta bar ɗakin, ko kuma mu ce ta bar kicin ɗin. Bedroom ɗinta ta nufa domin dai ta yi sallah. A ɓangaren Susana kuwa, tun bayan da suka dawo daga makaranta suka ta faman saran zuwan Umar, amma bai zo ba. Burin Jihad ta sanar da shi cewa ta ga ƙanin shi a school ɗinsu. Gaba ɗaya yinin ranar sun yi shi ne cike da kewar ya Umar ɗinsu. Musamman ma Usana ko lunch bata ci ba. Tun da suka dawo gashi ko a makaranta ma bata ci komai ba, saboda ta yi alkawarin cewa tare da ya Umar za su ci abinci zai bata a baki. Hakan ya sa ta ƙi cin komai. Duk yadda Jahan ta so ta fahimtar da Husana akan ta zauna ta ci abinci, sam ta ƙi. Har dai ta gaji don kanta ta ƙyale ta. Sai faman zagaye take yi a cikin bedroom ɗinsu, fuskan nan nata ɗauke da murmushi. Ai tun da ta yi arba da Romeo sam ta gaza samun natsuwa, wani irin tsantsar son shi da ƙaunar shi take ji kamar me, fiye ma da yadda take jin ya Umar ma lokacin da ta so shi, saboda shi son da take yi mishi har da ma ƙarin don ma ya kyautata masa. Don ya kyautata mishi, don shi son da ta yi mishi har da ƙarin don ya kyautata mata ne akan irin ɗawainiya da yake yi da su. Shi kuma kalar son da take yi ma Junaid, kallo ɗaya ta yi mai kyakkyawar fuskar shi ta bi ta rikice. Kuma tun da Umar ya furta cewa ƙanin shi ne, nan take ta ji ya kwanta mata a ranta. Sai dai abin da Jad bata sani ba shine Junaid ba babba ba ne kamar yadda take tunani. Domin dai a yadda ta kalle shi ta yi tunanin saurayi ne cikakke. Harun Gaba ɗaya ya rikita ɗakin nashi wurin neman kuɗi da su twins ɗin suka bashi. San ma hankalin shi ya gaza kwanciya, ya ma rasa inda zai saka kanshi. Wata iriyar zufa ce ke gangaro mishi a fuskar shi saboda tsabar ɓacin rai. Ya fi ƙarfin awa 2 yana neman jakar kuɗin, amma babu ita, ƙasa ko sama, an ɗauke ta daga ɗakin shi, babu ita, babu alamarta. Ya yi ma bedroom ɗin nashi kaca-kaca wurin binciken inda jakar kuɗin take, kamar zai hauka saboda yadda ya zauce. Sun riga da sun gama tsara plan ɗinsu, shirin tafiya kawai ya rage mishi, daga zuwa ya ɗauki jakar kuɗi an ɗauke ta daga ɗakin shi. Gashi ya rasa wanda ma ya shigo har cikin bedroom ɗin shi ya ɗaukar mishi ita. Komawa ya gefen gadon shi ya zauna yana ɗan faman huci kamar wani zaki. Tunani ya shiga yi, wane ne zai iya shigowa ɗakin shi ya ɗaukar mishi jakar kuɗin shi? Ko dai su twins ɗin ne suka yi mishi wayo? Don sun san cewa ya goge bidiyon shi ne ma suka ɗauki jakar kuɗin ko? Tabbas kuwa su ne, saboda su kaɗai ne suka san da kuɗin a cikin bedroom ɗin shi. Jinjina kan shi yana huci ya ce, "Yara kenan, har ni ma za ku yi wa wayo? Ƙananuwan 'yan iska kawai masu kwana da wando. Saboda sun mayar da ni shashasha shine suka zagayo ta bayan idanuwa na suka ɗauki jakar kuɗin ko? Wallahi sai kun yi da na sani, sai na illata rayuwarku gaba ɗayanku muddin ma ba ku maido min da kuɗina ba." Ya faɗi haka ne a lokacin da ya miƙe tsaye tsumbur yana faman naushin tafin hannuwan shi na dama da hannun shi na hagu. Tashin hankali wai da ba a sami shi rana. Shi ne abun da yake faruwa a gidan. Ɓangaren Amani kuwa, zaune take a saman three-seater yayin da Amal ke zaune kusa da ita. Ta fito fes abun da ta yi wanka, ta ba ta kaya ta canza, duk rigar ta yi mata wani yawa saboda kayanta ne ta ba Amal ɗin ta sanya kafin zuwa gobe za ta je da ita shopping mall ta zaɓi abun da take buƙata. Ta kuma yi mata sayayyar kayan sawa da sauran abubuwa na rayuwa wanda za ta buƙata za ta yi mata shi gobe. Hannunta riƙe da wayarta, shiga contact ɗinta ta yi tare da nemo nambar Anti Babba ta buga mata call. Nan take wayar ta shiga ringing. Hafsat na faman zarya a cikin falon nasu ta ji shigowar kira a wayar mominta da ke ajiye a saman hannun kujera. Cikin sauri ta kai hannuwa tare da ɗaukar wayar, ganin sunan Amani ya bayyana ne yasa ta juya tare da tunkarar kicin ɗin. Tun kan ta ƙarasa Anti Babban ta fito daga kicin ɗin jin ringing ɗin wayarta. Miƙa mata wayar ta yi tare da cewa Amani ce ke kira. Ya tsine fuska ta yi tare da saka hannuwa ta karɓi wayar, bayan ta yi picking ta kara wayar a kunnenta tana cewa, "Sai yau kika tuna da ni?" On the other hand, Amani ta ce, "I am really sorry, Antina ta kaina. Kullum kina raina. Kawai dai abubuwa ne sun yi min yawa." Anti Babba ta ja tsaki tare da cewa, "Abubuwa suka yi miki yawa ko? Ciki gare ki ko goyo da zaki ce abubuwa sun yi miki yawa?" Aman ta ce, "Ko ɗaya daga cikinsu babu. Please mu bar zancen, ai na baki haƙuri ko? Yanzu akwai maganar da nake so ne miki, please." Anti Babba ta ce, "Kunne na ke ji, dama maganar Amal ne. Wai har yanzu ba labarin ta? Ba sai da take ba please? Na gaza samun kwanciyar hankali, shine ma mafarki da na yi jiya a game da ita, shi yasa na ce to bari in kira kin sanar da ke." Shu'umin murmushi Anti Babba ta saki tare da cewa, "Yauwa, dama ina so ne miki magana ne game da zancen neman Amal. Mun yi waya da mami, ta sanar da ni cewa an samu wasu malaman da za su yi mata sauka. Manyan malamai ne na addini, kuma da zarar sun yi saukan nan nan take insha Allahu muna sa ran buƙata za ta biya." Iris ya rage Aman ta saki dariya don tsabar takaici da ban haushi, a ranta ta ce, wai sai yaushe ma matan nan za ta daina ƙarya ne? Juyawa ta yi ta ɗan kalli Amal da ke zaune hankalinta kwance, idanuwanta na kallon plasma TV da ke facing ɗinsu, tana kallon tashar MBC 3. Gyaran murya Amani ta yi tare da cewa, "Masha Allah, gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, antina ta kaina. Ashe an samu wasu malaman, aini in dai akan Amal ne ko nawa ne ma zan iya badawa, ko bani da su zan nemo ne." Jin hakan ya sa Anti Babba janye wayar daga kunnenta tana faman ɓaɓɓaka dariyar mugunta. Duk Hafsat na tsaye tana kallon ta baki a sake saboda ta san da zancen neman Amal ɗin, kuma a gabanta jiya Abra ta kira momin nata tana sanar da ita cewa Amal ta gudu. Sai ta san cewa yarinyar ta gudu shine kuma take son ƙara cutar da Amani saboda tsabar son abun duniya. "Yanzu nawa zan tura kenan?" A cewar Amani. Anti Babba ta ce, "Ba wasu kuɗi ba ne masu yawa, 800,000 ne. Ai ni na yi mamaki ma yadda ma suka faɗi kuɗin da sauƙi har haka." Murmushin takaici Amani ta saki kafin nan ta ce, "Okay, zan yi miki magana in dai na samu kuɗin. Yanzu dai mu koma zancen Hayam. Shin har yanzu tana main ne koko ta zo Abuja nan? Tun jiya fa ta ƙaraso. Yanzu ai ta jima ma da zama 'yar gida." Ta ƙarasa magana tana washe baki. An zo inda tafi auki. Dan tabe baki Amani ta yi ta ce, "Okay, yayi kyau. Yanzu komai zai fara tafiya daidai. Akwai wani albishir da zan yi miki.
Natsuwa Anti Babba ta yi tare da cewa, "Ina sauraron ki ƙanwata, faɗa mun albishir ɗin." Shu'umin murmushi Amani ta saki tare da miƙewa daga saman sofa ɗin ta bar Amal zaune tana kallo. Takawa ta yi nesa da falo sannan ta ce, "Na san in na faɗa miki albishir nan ko bacci ma ba za ki iya yi ba saboda tsabar farin ciki." A ƙagare Anti Babba ta ce, "Dan Allah shaƙa mun mana ƙanwata, wani irin albishir ne wannan?" Murmushi Amani ta kuma yi sannan ta ce, "Na samo ma Hayam maganin mallaka a wurin wani hamshaƙin boka. Aikin shi tamkar yankan wuƙa yake, saboda ni shaida ne akan idanuwa na ka taɓa amfani da maganin kuma ya ci." Cike da farin ciki Anti Babba ta ce, "Wai da gaske?" Dariya Amani ta yi tare da cewa, "Da gaske mana. Wata neighbour ɗina ce ke son ƙanwarta ta auri ƙanin mijinta. Sun rasa yadda za su jawo hankalin shi a cikin gidan nan saboda mutum ne mai matuƙar ji da kai. Kamar ma dai yadda ke kalli SGR ɗin nan haka yake. Ina baki labari kwatsam sai ga wata ƙawarmu ta ba mu labari akan wani shu'umin boka. A gabana aka shirya zuwa wurin bokan nan fa suka amso magani fa. A yanzu dai labarin da nake baki, yarinyar nan ta aure shi har da ma ciki. Sai faman shan soyayya suke, abun gwanin burgewa. Kai, amma abun ya bani mamaki. Dama ni na zura ido ne na kalli shin yaya wannan al'amarin zai kasance. In har maganin nan ya ci, kawai sai na kalla fa. Ina jira na ji ko za a yi saki ko za a yi wani abu. Habba! Sai na kalli aure ya zauna. Shine yanzu na ce to bari in faɗa miki." Saboda tsabar murna Anti Babba ta gaza rufe bakinta, da ƙyar ta iya cewa, "Yanzu ya za a yi kenan a sama ma Hayan ma maganin nan? Nawa ne ma za su nema?" "Ko sisi ba sai kin ba da ba antina. Fi sabilillahi na amso ma Hayan magani da kuɗi na, ai ni ma ƙanwata ce. Ni dai buri na shine in ga ta auri SGR Abra kuma ta auri Marshal Umar." Washe baki Anti Babba ta shiga tana cewa, "Allah sarki Amani, ashe haka kika damu da ƙannen nan namu? Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba. Yanzu kenan Hayam za ta zo ta karɓi maganin. Hayam za ta zo ta karɓi maganin a gidanki kenan?" Aman ta ce, "Eh, in ma bata samu zuwa ba ni zan je na kai mata shi, babu damuwa." Sun jima dai suna waya kafin daga bisani firar tasu ta ƙare a nan. Tuntsurewa da dariya Anti Babba tai tana tafa hannuwa ta shiga cewa, "Ban taɓa ganin 'yar wahala ba irin Amani. Duk irin abun da nake mata amma ita burinta ta taimaka min wurin ganin na cimma burina. Gaskiya na tausaya mata, abun tausayi ce ita." Girgiza kai kawai Hafsat ta yi tare da wucewa ciki ta bar momin nata tana ta faman sambato ita kaɗai. A can ɓangare kuwa fashewa da dariya ita ma Amani ta yi tare da cewa, "Anti Laila kenan. Ke a tunaninki kin yi min wayo, baki san cewa ma Amanin da kika sani a da ba ita bace a yanzu. A shirye nake da na kwance dukkanin wasu notukan kanki. Zan mai da ke kamar wata zararra. Ita kuma Hayam zan yi amfani da wannan damar wurin ganin na canza mata halittar jikinta kamar yadda kuka canza wa Amal kamanni, ta tsotse ta rame ta ƙanjame, haka ita ma nake so ta koma. Dama an ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. That's my plan. That's my plan. Saboda haka wannan shine burina kuma shine abin da na sa a raina zan aikata muku." Tana faɗin hakan ta juya tare da komawa wurin Amal ta zauna. Kallon ta Amal ta yi tare da cewa, "Anti Amani, dan Allah ki haƙuri babu abun da zan dan Allah ki haƙuri da abun da zan faɗa miki. Ban san ko zai ɓata miki rai ba. Na san cewa su mami sun cutar da mu sosai, amma kada ki ce za ki ɗauki fansa. Mu bar su da Allah kawai, shi zai saka mana. Sannan in za mu iya taimakan mahaifinmu don yana cikin mawuyacin hali, Anti Amani ki taimaka ma Abba." Shiru kawai Amanin ta yi bata ce mata komai ba, amma fa har yanzu tana akan bakanta maganar mahaifinsu kuwa ta san matuƙar mami na numfashi ba za ta bar shi ya sarara ba, dan ma ba ƙaramar shaiɗaniyar mata ba ce. Ita kanta yanzu tana shakkun in dan Allah ma aka haɗa ta da Abbas. Tun da ya dawo daga masallaci yake jin jikin shi wani irin yanayi mara daɗi. Bedroom ɗin shi ya shige tare da nufar saman gadon shi ya haye yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Filo ya jawo tare da aza kanshi a saman shi yana faman lumshe idanuwa. Yana cikin wannan yanayin ya ji fitar wani abu daga hancin shi mai ruwa-ruwa. Cikin sauri Junaid ɗin ya tashi daga zaune yana kallon filon nashi. Zuba ido yana kallon jinin da ya fito ya ɗago daga hancinsa. Abun ya matuƙar ɗaure mishi kai. Kafin ya yi wani yunƙuri sai ga wani ɗigon jinin ma ya sake fitowa daga ƙofan hancin shi. Abu kamar wasa jini ya dinga ɗiɗɗigowa saman bedsheet ɗin shi. Hankali ya tashi Junaid ya sauko daga saman gado da saurin gaske ya faɗa cikin toilet ɗin shi. Kai tsaye nufi washing machine. Wash base. Dafa shi yana kallon fuskar shi cikin mirror ɗin.
Hancin shi ya bi da kallo ganin yadda hancin ke ci gaba da bleeding. San ma bai damu ba saboda ya san cewa yana yawan yin nose bleeding, wato haɓo. Don haka a tunanin shi ma haɓo ne kawai. Hannu ya kai tare da kunna tap ɗin ruwa, ya soma shararowa da gudun gaske. Tarba hannuwa ya yi tare da ɗebo ruwa ya watsa a fuskar shi yana wanke blood ɗin. Murza wurin ya shiga idan jinin ya tsaya, amma ya ƙi daina zuba. Ya kai kusan mintuna 15 sannan jinin ya dakata da ɗigowa. Ajiyan zuciya ya saki tare da kai hannuwa ya kashe tap ɗin, sannan ya fito daga cikin toilet ɗin. Yana ƙoƙarin ɗaga kafaɗar shi ya nufi gadon shi. Wani jiri ya kwashe shi. Hannu ya aza a saman kanshi tare da ambaton sunan Allah, yayin da idanuwan shi ke ganin biji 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 biji. Yana cikin wannan yanayin Sirish ta faɗo cikin ɗakin, ambaton sunan shi ta shiga yi, "Junaid, Junaid." Ganin shi a tsaye a bakin ƙofar toilet ɗin ya sa ta tsayawa tana kallon shi tare da cewa, "Baby Junaid, me ya faru ne na ganka haka? Baka jin daɗi ne?" Jin muryar ta ya dinga yi a cikin kanshi tamkar ana buga ganga. Hakan ya sa ya yanke jiki zai faɗi gadan-gadan. A wani irin slow Sirish ta ƙaraso wurin, da sauri ta riƙo shi suka faɗi ƙasa tare. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba jin yadda yake kokowar fitar da numfashinsa. Hankali a matuƙar tashi take faɗin, "Inna lillahi, Junaid, me ke faruwa da kai ne? Me ke damunka ne? Ka faɗa min don Allah." Ko iya ɗaga leɓɓansa ma baya yi bari ya iya furta mata wata kalma. Hannun shi da ke kyarma ya sa tare da ƙara ƙanƙame ta sosai ya kwantar da kanshi saman ƙirjinta. Yana ci gaba da ƙoƙarin fitar da numfashinsa. Hankalin Sirish ba ƙaramin tashi yayi ba, tuni ta soma fitar da wani irin hawaye. Yanke shawarar zuwa ta sanar ma wani ta don a hanzarta zuwa a ga halin da yake ciki. Ƙoƙarin janye jikinta ta yi daga nashi tamkar za ta raba shi da ran shi haka yake ji. Ƙanƙame ta yi kuma yi sosai da sosai, sai lokacin ya iya furta, "Rishi, kada ki tafi ki bar ni a yanayin da nake ji, zan iya mutuwa." Cikin shekar kuka take cewa, "Junaid, ka bari in je in sanar da su, idan wani abu ya same ka fa." "A'a, ni je kada ki tafi ki bar ni." Ya ambaci hakan da wata iriyar kasalalliyar murya. Tsananin tausayin shi ne ya kama ta. Mayar da hannuwanta ta yi a bayan shi tare da ƙara rungumo shi a jikinta tana tofa mishi addu'o'i. Lamo ya a jikinta yana faman sauƙi ajiyan zuciya. Lokaci guda kuma numfashi ya daidaita kamar yadda yake a da. Komai nashi ya dawo normal. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar shi. Idanuwan shi a rufe yake shaƙar ƙamshin turaren Rishi ɗinsa, gaba ɗaya ya shiga yanayin da bai taɓa shigar irinsa ba. Muryar ta ce ta katse shi da cewa, "Junaid, kana lafiya kuwa? Na ji ka yi shiru." Shiru ya yi mata saboda baya son ta san cewa ya dawo cikin hayyacin shi. Bai son ta raba jikinta da nashi. Ɗumin jikinta ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. Yaushe rabon da ya ji ɗumin mace haka a kusa da shi tun yana da ƙananuwan shekaru. Tun da momin shi ta bar shi, Anty Azumi ta ɗaura da shayar da shi. Shi ma ɗin da zarar ta kammala bashi nono, ‘yan uwan shi ke ɗaukan shi daga wurinta don ba sa son rabuwa da shi ko na minti ɗaya. Ya saba da jikin abban shi da na ‘yan uwan shi, ya yi missing wannan feeling ɗin. Jin yadda Junaid ɗin ya lafe mata a jikinta kamar jinjiri ya sa ta yi tunanin cewa ko dai ya cika ne. Cikin sauri ta kai hannuwa tare da ɗago da kanshi tana kallon fuskar shi. Waro ido waje ta yi ganin yadda yake ta faman sakin murmushin nan nashi. Ranta ne ba ta cewa dama duk plan ne ya tsara mata don ya tsoratar da ita. Ɗaure fuska ta yi tare da cewa, "Junaid, wannan duk shirinka ne ko? Don ka tsoratar da ni yasa ka aikata haka ba?" Bude idanuwan shi a hankali yana kallon fuskarta da ta zuba mishi idanuwa, tana yi mishi kallon tuhuma. Murmushi ya kuma saki tare da cewa, "Dan Allah Rishi, kada ki mayar da ni, ki cire ni a jikinki, kin ji? Dan Allah. Ki mayar da ni a jikinki na kwanta, kar ki cire ni, kin ji? Baki ji wani irin daɗi da nake ji ba. Daɗi kamar na yi bacci a haka." Ya ƙarasa magana yana lumshe mata idanuwa. Tsuke fuska sai Rishi ta yi tare da cewa, "Amma ka raina min wayo wallahi Junaid. Wai me yasa ka fiye shiririta ne kai kan? Kalli fa ka gani, har da hawaye na soma zubar maka saboda halin da na same ka a ciki. Ashe dan Allah duk wannan shiri ne? Ashe duk plan ne kawai?" Girgiza mata kai yayi tare da cewa, "Ba haka ba ne Rishi. Ko na faɗa miki gaskiya ba za ki yadda ba." A hankali ta kwantar mishi da kanshi ƙasa, sannan ta matsa tare da saita fuskarta akan tashi tana kallon shi. Shi ma bin ta da kallo yadda ma ta dukar da fuskarta a saman shi. Sumar kanta kuma ta yi masa rumfa. Tun da ta faɗo bedroom ɗin nan nashi, ta shigo da gudu don ta tarbe shi, mayafinta ya sulale ƙasa daga jikinta. "Junaid, waye Uncle Abu Sufyan? Na ji abbanku na cewa zai zo Najeriya. Ko dai shi ma yayanku ne?" Girgiza mata kai alamar a'a. Ya ce, "Uncle ɗinmu ne, ƙanin mahaifinmu da ke zaune a ƙasar Turkey." Jinjina kanta ta ɗanyi kafin nan ta kuma cewa, "Bayan shi kuma na ji abbanku yana cewa mominku za ta zo ita ma, tare da wata goggonku ta Katsina da kuma Ammi da Anti Azima, duk za su zo." Sai da ya bari ta kai ƙarshen maganar ta sannan ya ɗan harare ta tare da cewa, "Ashe dama jin gulma ne ma ya kawo ki ɗakin ko?" Murmushi ta ce, "No, ba haka bane Junaid. Ina son na san su ne saboda na koyi zama da kowannensu. Ba na so na samu matsala da kowa a cikin family ɗinku. Zan faɗa miki halin kowannensu, amma bisa sharaɗi ɗaya." Ya jefa mata tambaya. Ta ce, "Ina sauraron ka. Wani sharaɗi ne wannan?" Murmushi ya sake tare da kai hannuwan shi na nuna mata red lips ɗin shi, ya ce, "Kiss on lips. If you agree, then sai na faɗa miki." Hannu ta saka tare da ɗan buge bakin shi ta ce, "Please Junaid, ba na son wasa fa. In za ka faɗa mun, ka faɗa mun kawai, in ma ba haka ba zan tashi in yi tafiyata." Ta yi magana tare da yunƙurawa za ta miƙe. Cikin sauri ya riƙo hannuwanta tare da cewa, "Rishi, momin mu bata da sauƙi, ni ma haka na ji ana faɗa. Amma in har za ki iya zama da babban yayanmu, to wannan ba zai miki wuya ba. Bambancin ita mace ce, kin san ku mata da tsiwa kuke." Dariya tai tana sauraron shi. "Uncle ɗinmu kuma Abu Sufyan, waye mutum ne, idan ya zo za ki ji daɗin zama da shi. Ba fa wani babba bane ba fa, autan su daddyn mu ne. Yana da sauƙin kai sosai, amma idan mutum bai kwanta mishi a rai ba, ba za su taɓa jituwa ba. Anti Azima kuma kamar ma abban mu take wurin faran-faran da mutane. Ga son 'ya'ya. Za ki sha mamaki idan ta zo ta ganki sosai za ta ja ki a jikinta. Gogon Katsina kuwa bai ƙarasa bai kama dariya. Murmushi ta sake tare da cewa, "Me ta yi ita kuma? Ko ba ta son mutane ne ita?" Girgiza kai ya tare da cewa, "A'a, tana son mutane sosai. Matsalar ta guda ɗaya, tana da mental illness. Tana da taɓin ƙwaƙwalwa." Tun da Junaid ya ambaci mental illness ta ji gabanta ya ɗan faɗi kaɗan, kamar mai son tuna wani abu a cikin brain ɗinta. Tana ɗan dariya sosai, tana da ban dariya sosai. Tana fa iya ganin ki ta ce ke ɗiyar wani ce a cikin family ɗinmu, kuma dole ki yadda da hakan. In ba haka ba ta sanya rigima har da kuka ma. Sai faman zuba Junaid ɗin yake yi yana kora masa jawabi. Ita kuwa tuni ta yi nisa cikin tunaninta. Kalmar da ya faɗi na cutar taɓin hankali ta tsaya mata a rai. So take ta tuna waye ta taɓa sani da irin wannan lalurar, amma sam ta gaza tuna hakan. Ta san dai kamar akwai wacce ta sani da wannan lalurar, amma a ina take kuma wace ce? Ganin ta tafi duniyar tunani ya sa Junaid ɗin kai hannuwa ya janyo sumar kanta yana cewa, "Wai menene haka Rishi? Kin bar ni ina ta zuba kamar rediyo da bata da saiti? Eh, tamkar rediyon da aka kunna ta babu mai control." Firgita ta ɗanyi tare da kallon shi har ma lokacin yana daga kwance ta ce, "Junaid, thanks for the information. Zan koma bedroom ɗina. Na ji ana kiran sallar isha. Kai ma ka tashi ka je ka yi sallar." Babu musu ya amsa mata da cewa, "To bari na yi alwala sai ma mu fita tare ko?" Amsa mishi ta yi to, sannan ta miƙe tare da juyawa ta ɗauko mayafinta da ya faɗi a ƙasa ta rufe kanta da shi. Toilet Junaid ya shiga shaf-shaf ya yi alwala, bayan ya fito tare da ita suka sauko downstairs. A nan ya haɗu da su Irfan za su tafi masallaci, su ma ya bi bayan su suka tafi. Komawa bedroom ɗinta ta yi kai tsaye ta faɗa toilet ta ɗauko ta je ta ɗauro alwala. Bayan ta fito ne ta ƙarasa wurin wardrobe ɗinta tare da ɗaukar hijabi ɗinta da sallaya ta shimfiɗa tare da ta da kabbarar sallah. A natse ta kammala idar da sallah, fitowa ta yi daga ɗakin nata sannan ta wuce kicin don ta shirya ma kanta abin da za ta ci saboda yunwar da ta taso ta. To. Wannan kenan, duka duka a nan wurin zamu dakata. Sai mu haɗa littafi na gaba, littafi na 82, don jin yadda za ta kasance. Kun dai ji inda littafi na 81 dakata, yanzu kuma za mu haɗu da ku a littafi na 82 wanda tare suke da na 81 ɗin.